A'udhu billah, bismillah, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi alullah. Bal naqzifu bil haqqi ala al batili fayadmaguhu fa iza huwa zahiqun wa lakumul wailu mimma tasifun. Sadaqallahu al-aliyyul azim. A ci gaba da yin raddi zuwa ga Malam Lawal Triumph Kano. Yau maimakon mu mu ba shi amsa, za mu gayyato 'yan uwansa salafawa ne su ba shi amsoshin maganganun da ya faɗa. Duk da a baya mun riga mun ba shi amsa, amma zai yi kyau ya zamo cewa abubuwan da ya faɗa wadda ba daidai ɗin nan ba, waɗanda muka masa raddi a kai, ya zamo yanzu mun sake jin amsoshin daga bakin 'yan uwansa salafawa. Idan ba mu manta ba, a baya ya taɓa cewa masu yin murna da mutuwan Buhari 'yan shi'a ne, kamar yadda za mu ji.
Masu murna da zagin Buhari 'yan shi'a ne.
To wadda za mu gayyato ya ba shi amsar wannan magana shine a Sheikh Bello Yabo, kamar yadda za mu ji.
In aka magana ai yan wallahi ba yan shi'a ɗaya ba ne, wallahi da ahli sunna. Ahli sunna da na yi murna sun fi yan shi'a da na yi murna yawa. Kaji ba wani yan shi'a, in kuma yan shi'a ne to a sa su Bello Yabo ciki.
To sai magana ta gaba wadda ya yi, wadda yake nuna cewa sakamakon 'yan shi'a su ne suka fito suna murna da mutuwan Buharin, wai wannan ya nuna cewa Buhari mutumin kirki ne, kamar yadda za mu ji ya ce.
Ai wannan yana nuna ma Buhari mutumin kirki ne.
To bari mu gayyato Malam Bello Yabo ya sake ba shi amsa cewa shin ko ka taɓa ganin mutumin kirki ya mutu an yi rawa?
Lokacin malamai na murnar mutu, to in yayi ka taɓa ganin mutumin kirki ya mutu an yi rali?
Za ku sake jin Malam Lawal Triumph yana ƙoƙarin nuna cewa wannan a fito a yi rali ko murna da mutuwan Buharin ba komi ba ne face bankaura, kamar yadda za mu ji ya ce.
Bankaura, wai a ce kuna zaga gari kuna ta wanda hey, Buhari ya mutu, Buhari ya look at. Akwai nonsense da yafi wannan.
To bari mu gayyato Malam Bello Yabo Still ya sake zuwa ya bashi amsa, don fa a gane cewa wannan abun da aka yi, su shugabannin idan ba sa so a musu haka in sun mutu, to su fa ya kamata su ma su gyara ne. In ba haka ba su ma za a musu rali, kamar yadda za mu ji Malam Bello Yabo ya ce.
Don haka duk wanda bai so a yi rali in ya mutu ya zo ya yi ƙwarai. Ai haka ake wa shugabanni saboda na baya zan darasi ga na baya, a tanna tsakuwa don aya ta ji tsoro. Amma mutum ya zo ya zalunci mutane kuma da gangan, zalunci ne da gangan, ya mutu a kama kuka da ina mi an kai mana na kuka da za mu yi kuka ko bakin ciki, mi an kai mana? Mi an kai mana na kuka ko bakin ciki?
Sai maganarsa da yake cewa mutum ya kasance mai afuwa ko da kuwa an yi masa kisa ne, kamar yadda za mu ji ya ce.
Domin Ƙur'ani ya yi kira zuwa ga ai afuwa a ababuwa da yawa. Ubangiji ya ce wa an ta'afu aqrabu littaqwa, ku yafe fa yafi kusa da tsoron Allah. Kenan rashin yafiyar kuma fa yayi nesa da tsoron Allah. Faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, duk wanda yayi afuwa ya yafe Allah zai biya shi. Duk kuma laifin da kake tsammanin fa an maka, idan kana tsammanin kashe maka dan uwa yayi ko kashe kama yayi, shine irin laifin da Wahashi yayi wa Annabi ya kashe masa Hamza.
To bari mu gayyato barista ya bashi amsa, domin barista fa ya yi bayani akan cewa in ka ji an ce a yi afuwa fa ba ana nufin dole ba ne, in fa baka yafe ba yana nan a matsayin baka yafe ba, kuma Allah ba zai yafe ba, kamar yadda za mu ji.
Inda Allah ya ce a yafiya ba fice aka dole sai ka yafe ba. In ka ga dama za ka rama, in ka ga dama kuma za ka yafe. Wa in aqabtum fa aqibu bimithli ma uqiftum bi, sai ce wala in sabartum lahuwa khairul lisabir.
Allah ya ce faman itada alaikum fa'tadu alaihi bimithli ma atada alaikum. Allah ya ce jaza'u sayyi'atin sayyi'atun misluha. Wani guri ya ce faman afa wa asla fa ajruhu ala Allah. Kaga wannan duk so ake ka yafe, in ka yafe shikenan, in baka yafe ba kuma za a baka haƙƙinka.
Sai maganarsa wadda ita ce bakan damiya, ita ta jawo cece kuce, kunda yake nuna cewa duk wadda aka ce ya yafe ya ƙi yafewa, to fa Allah zai yafe, kuma shi da Allah shi da ya ƙi yafewa, kamar yadda za mu sake ji daga bakinsa.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana duk wanda ya ce a yafe shi aka kiyafarsa, to Allah zai yafe masa. Kai kuma da baka yafe shi ba, kai da Allah. To Allah zai yafe masa. Kai kuma da baka yafe shi ba, kai da Allah. To Allah zai yafe masa. Kai kuma da baka yafe shi ba, kai da Allah.
To wannan magana ma barista ya yi raddinta, domin ya ce wannan magana fa babu ita, kamar yadda za mu ji.
To da haka maganar cewa wai in baka yafe ba wai Allah zai yafe, ba wannan maganar, babu ita. Domin duka maganin wannan su ne hujjojinsu da ire-irensu. Wata hujjarsu da mun faɗa ba shine ai Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Wai Allah baya gafarta duk wanda ya mutu yana shirka da shi, amma yana gafarta duk wani abu koma bayan wannan, sai ka mai kaidi da cewa a cikin haƙƙin Ubangiji. Kayi zina, kayi luwaɗi, kayi kaza, kayi kaza, in ka tuba kafin ka mutu sai Allah ya yafe ma, ko kuma in ka mutu da wannan zunubin ba za ka je lahira a ce wuta za ka ba. Kana cikin mashi'a ta Ubangiji, in ya ga dama ya yafe ma, in ya ga dama me ya sa ka wuta. Kaga wannan a cikin haƙƙinsa ne.
Lallai haka ne, wannan magana babu ita, ƙarya ne Malam Lawal Triumph ya yi ma annabi. Shi yasa da muka ce ƙarya ya yi ma annabi ya ji haushi, da ya tashi sai ya je nemo wani hadisi wadda yake magana akan cewa wadda aka nemi wani uzuri daga gare shi sai ya ƙi ya ba da wannan uzuri, to shi ma yana da laifi kwatankwacin mai cutan mutane. To sai ya makale da wannan hadisi wadda muka tabbatar da rashin inganci na hadisin. Saboda haka wannan magana da ya yi tana nan a matsayin ƙarya da ya sharara ma annabi. To alhamdulillahi, zuwa yanzu duk abin da ya zargi 'yan shi'a akan wannan al'amari, gashi nan mun tabbatar masa daga bakin 'yan uwansa salafawa. Wannan yana nuna cewa hatta maganar da ya yi ba fa a salafance wannan magana ba, a son zuciya ne ya fito ya yi wannan magana. Domin kuwa inda a ce abin da ya faɗa gaskiya ne, haka yake hatta a matafiyan salafiya, to da ba a samu waɗannan malamai da muke sawa sun fito sun ƙaryata shi ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
Allah ba dan mu ba, Allah ka karɓe mu akan wannan hanya. Allah ba dan mu ba, Allah ka karɓe mu akan wannan.